Tafi da su. Rundunar sojin Najeriya ta kama manyan motoci makare da haramtattun kayayyaki akan iyakar ƙasar da Kamaru. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zargi Rwanda da hannu wajen kitsa harin jirgi mara matuki da ya sauka a filin jirgin samanta. Sannan al'ummar Hungary na zanga-zangar neman hukunta tsohuwar shugabar ƙasa.
To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta kame motocin dakon kaya na kamfanin Dangote guda biyu da wasu guda uku na daban ɗauke da kayayyaki na haramtattu waɗanda ake shirin shiga da su ƙasar Kamaru. Rahotanni sun ce motocin na makare da buhunan siminti 600 kowacensu. Kaman ya biyo bayan umarnin da gwamnati ta bayar na hana fitar da siminti da sauran kayan gini daga Najeriya ta kan iyakokin jihar Adamawa. Da ke bayani yayin kaman, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Adamawa SP Suleiman Nguroje ya ce an kama motocin ne gab da shiga ƙasar ta Kamaru. Hukumar hana fasa kauri ta Najeriya ta fara gwanjon motocin da ta kama a hannun masu laifi wanda darajar su ta kai naira miliyan 556 da dubu 704. Ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce yanzu haka akwai motoci guda 462 da za a yi wa al'ummar ƙasar gwanjon su. Kawo yanzu dai tuni mutane 13,605 suka aiki wa da hukumar takardar sha'awar waɗannan motoci a shafinta na intanet. To sai dai kuma tuni ƙungiyoyin masu shige da ficen motoci a Najeriya suka zargi hukumar da wasa da hankalin jama'a da kuma haɗa baki da ma'aikatanta wajen karkatar da wasu motoci 300 da ya kamata a yi gwanjan su. Ƙungiyar ta NAGAF ta dillalan motoci a ƙasar ta ce cikin motocin da za a yi gwanjan su har da waɗanda wasu wato masu su ke shirin biyan kuɗaɗen haraji ko na tara da ya kamata a ce sun biya, abin da suka ce hakan zalunci ne. Naira 10,000 ne dai hukumar ta ware matsayin kuɗin rajista ga duk mai buƙatar motar, abin da shugaban ƙungiyar Alhaji Tanko Ibrahim ya ce sun yi matuƙar yawa. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zargi Rwanda da hannu a hari jirgi mara matuki da ya tarwatsa wani jirgin fasinja a babban filin tashi da sauka na yankin Goma da ke gabashin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rikici ke ƙara tsananta a tsakanin dakarun ƙasar da mayaƙan M23 wanda ake zargin suna samun goyon bayan Rwanda a gabashin ƙasar. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Kanal wato Laftanar Kanal Guillaume Ndjike ya ce an hari jirgin sojin saman ƙasar ne amma bisa kuskure ya faɗa kan jirgin fasinja. Jami'an tsaro da na gwamnati sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa har yanzu babu tabbas game da inda harin ya taso, amma akwai kwakwaran zargin Rwanda na da hannu a kansa. Wata majiyar ta daban ta shaida wa manema labarai cewa sau biyu jirgin mara matuki na sakin bama-bamai ta sama a Goma cikin daren jiya kaɗai. Shugaban ƙasar Mauritania Muhammad Ghazouani ya zama sabon shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU. Yayin taron shugabannin ƙungiyar karo na 37 a birnin Addis Ababa, Ghazouani ya samu nasara a kwarya-kwaryen zaɓen da aka gudanar. Mr. Muhammad ya karɓi jagorancin hukumar daga hannun Azali Usman na ƙasar Comoros, wanda ya jagorance ta a 2023. Da alama ƙungiyar ta kauce wa rikici da rarrabuwar kawuna da ka iya tashi sakamakon shirya cikakken zaɓe. Don haka aka yi amfani da tsarin karɓa-karɓa wajen miƙa mulkin zuwa ga ƙasar Mauritania da ke wakiltar yankin gabashin Afirka. Al'ummar ƙasar Hungary sun fantsama kan tituna don gudanar da zanga-zanga da nufin tilastawa gwamnati mayar da shugaban wani gidan kula da ƙananan yara da ya yi wa yara da dama fyaɗe zuwa gidan yari. Tun farko hukumar wato tsohuwar shugabar ƙasar Katalin Novak ce ta yi wa mutumin da ƙarin wasu mutane da aka kama su da laifin tare afuwa, dalilin da ya tayar da rikici a ƙasar. Matsin lamba da shan caccaka ya tilasta wa uwar gida Novak da ministar shari'ar ƙasar sauka daga mukamin su. Amma duk da haka jama'a na buƙatar gwamnati ta mayar da mutanen gidan yari, sannan kuma a kama shugabar ƙasar da ministocin tare da hukunta su kan zargin goyon bayan masu cin zarafin ƙananan yara. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda dubban mutane suka yi zaman dirshan a fadar shugabancin ƙasar yayin da suka sha alwashin ci gaba da zama har sai Firayim Minista Victor Orban ya ba da umarnin kama mutanen.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.